A duk lokacin da na zo magana akan Arewa, basira ta ƙurewa take yi, saboda duk ƙasashen, duk inda zan hango mahanga zan duba in ga babu mahanga. To a yau ne dai shugaban 'yan daudin sojojin Najeriya ya fito ya ƙara sanarwa cewa kowa idan mutum zai iya kare kansa ya kare kansa. Wani babban abun kunya a ce shugaban hafsan sojoji ga baki ɗaya na ƙasa, amma shi da kansa ya ce ya gaza. Ba fa yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, ba yaƙi ake na ƙasa da ƙasa ba, yaƙi ne ake na cikin gida. Amma shi da kanshi ya fito ya ce kowa ya kare kansa, a lokacin da kuma ya hana kowa bindiga. Kuma idan ka fito ka ce za ka nemi bindigar ka riƙe ta, kai kuma kai ne abin yaƙi a gurinsu, wallahi kashe ka za su yi. Na rantse da girman Allah, abin da wannan tsohon ya faɗa, wannan ɗan daudin ya faɗa, wallahi tamkar ƙara dirmiya Arewa a cikin yaƙin basasa ne. Ku bar gani wannan damar da ya ba da, wallahi wannan damar da ya ba da, ƙarshen ta kai ka je ka ɗauki bindigar kuma ya zo ya kashe ka. Kuma a lokacin su waɗanda aka ƙara wa ƙarfin kuma su zo su kashe ku. Mu dai Arewa haka za mu tafi. Shekaran jiya na kawo muku bidiyo, na ce kowa ya shirya, tunda kuka ga hukumar leƙen asirin Mossad ta leƙen asirin ƙasar Yahudu ta shigo Najeriya. Gwamnatin Najeriya za ta yi alaƙa da sojojin Isra'ila domin yaƙar 'yan ta'adda. Tun lokacin na ce fa to mu ne za a yaƙa kuma mu ne za a kashe, inda babu rikici ma yanzu sai ya shiga. Yanzu ga Malumfashi, mutum 30 aka je masallaci suna ibada, suna ibada aka kashe, wanda mu da mun 'yan Maiduguri mun saba ganin irin wannan. Saura bom ma ba fata muke yi ba, amma wallahi al'azim, wallahi al'azim sai wannan abin ya faru, saboda ba mu da madogara, ba mu da katanga 'yan Arewa, ba mu da katanga 'yan Arewa. Yanzu ku je ku duba Sudan ku gani. Shugaban ƙasar nan nafsin irin abin da ake yi mana a arewan nan haka aka so a yi masa. Kai an ma ci nasara, an ci ma nasara akan Sudan, an ci nasara. Saboda mi? Saboda waɗanda yake ganin cewa ya haɗa kai da shi za su ba shi kariya, kuma su ne ake haɗa baki suke cutar ƙasarsa. Amma da ya zame ya je ya gayyato ƙasashe, ƙasashe irin su Rasha da su Iran, yanzu ina yake? Ina 'yan ta'addan suke? Babu su. Kuma ba komai ba ne ya jawo wannan rikicin, wallahi jama'a, wannan arzikin da yake arewa ne, da kuma yawan da muka yi, da kuma yawan da muka yi. So ake na ƙarfi a kore mu a kwashi arzikin. Na biyu kuma ya zamto mun yi raguwar da mun 'yan kudu ma sun fi mu yawa. In ma ba a raba Najeriya ba, to mulkin yana hannunsu, ba zai taɓa fita hannunsu ba. A lokacin da suke ta gina yankinsu da tituna da abubuwan ci gaba, ana zaune lafiya, mu kuma sai kashe mu ake. Ba mu da waɗanda za su dakatar. Manyanmu ba su da amfani, gwamnoninmu ba su da amfani, malamanmu ba su da amfani, sarakunanmu ba su da amfani. A lokacin da waɗanda ake ganin cewa su ne ƙasa, su ne jigon ƙasa, lokacin suka ce kowa ya kare kansa, kuma ba su ba kowa bindiga ba. Allah ya tsine muku 'yan daudin sojojin Najeriya. Kuma abin takaicin ba mu da damar da za mu je mu gayyato wata ƙasar, ba mu isa ba, tunda ƙasar ba ta gayyato ba, kuma ita zunzurutu ba za ta iya zuwa ta gayyato ba. Saboda mi? Saboda ita ce ake kashe talakawan. Na rantse da girman Allah, abin da ya faru a Malumfashi, wallahi soman taɓa ne, soman taɓa ne. A haka za a yi ta kashe mu, a haka za a yi ta kashe mu, ba mu da wata mafita sai dai maƙotanmu su yi ta kuka suna takaici. Shekaran jiya na ga wani malamin Nijar, na rantse da girman Allah, wannan malamin da yake magana akan Arewa, ni na tabbatar yana magana ne amma yana kukan zuciya. Ya fi mu san mu, mu kanmu ya fi mu san mu. Wallahi maƙotanmu irin Nijar da Sudan, irin Chad da sauran ƙasashen nan, wallahi sun fi mu san mu. Wallahi al'azim sun fi mu san mu, mu sun fi mu san mu, sun fi manyan mu san mu. Da za a ba su dama kaɗai sun kawo ƙarshen, amma ba zai yiwu ba. Ba za a kare mu ba, kuma ba za a ba wata ƙasa dama ta zo ta kare mu ba, kuma ba za a bari mu mallaki makamai mu zo mu kare mu ba. Haka za mu yi ta tafiya ana kashe mu. Ba mu da manya, ba mu da malamai. A lokacin da 'yan daudin sojojin Najeriya kuma babu abin da za su iya yi. Yau dai ga shugaban 'yan daudin ya fito ya ce kowa ya kare kansa, kowa ya kare kansa. Kuma wallahi kare kan nan abin da ya fi gaba ne. Yanzu wallahi garuruwa haka za su yi ta tafiya, haka za a yi ta tafiya. Mu kuma 'yan Arewa ga mu nan muna sallah, muna salati, muna ibada, amma mun zama lusalai, mun zama jakuna. A lokacin da ka fito kace ga manufa, ga yadda za a samu mafita, a lokacin wani zai ce maka kai dan ta'adda ne. Kuma ga 'yan ta'addan, 'yan daudin sojojin da kuma ku ɗin kun kasa maganin su, amma kai da zaka fito kana gaya mutane mafita, kana faɗan gaskiya, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda, kai ne dan ta'adda. Mu ya faru a kanmu, na rantse da girman Allah ya faru a kanmu. Maganar a kashe mutum 30 a tashe ku a garuruwan ku, ayi waye ayi waye, ya faru a kanmu. Kuma muna ta kawo mafita ne, muna ta kawo mafita ne. Amma lokacin da an haɗa baki an yi cikus, me amfanin arewan? Me amfanin mulkin? Sun haɗa Najeriya, sun hana wasu ƙasashen su kamar taimako. Da araban muke ma za mu iya gayyato wasu ƙasashen.
A ce a raba ta a yanzu, arewa su tafi da kudu, su tafi da man, su tafi da dukiyar, su tafi da komai, mun yadda. Su ba mu dama mu dai a bar mu da rayuwar mu. Wai ba sai da kwanciyar hankali ba za a nemi kuɗi, ba sai da kwanciyar hankali za a yi noma ba. To kai za ka tsaya a laɓe-laɓe garinku yana zaman lafiya yana komai, a zo a kashe ka a cikin gida. Ita bindiga ba a su take ba, kuma 'yan ta'addan nan ko ina sai sun shiga nan gaba. Wallahi saura birane, saura birane. Yanda kuka 'yan bindiga sun fara, haka Lakurawa za su fara, 'yan Boko Haram daman already sun fara, inda babu din ma wallahi sai an yi, in dai a wannan matakin za mu tafi. Idan za mu zauna mu nema kan mafita, mu nema kan mafita, amma kar mu dogara ga wa'annan shugabannin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin gwamnonin namu, kar mu dogara ga wa'annan 'yan daudin malaman namu. Ba su da aiki sai farrake-farrake da haɗa mu na ƙoƙarin yadda da za su mai da hankalinsu ga baki ɗaya da wa'annan masu raddan-raddan da wa'annan masu wane kafiri ne da wannan waye, su koma abin da yake damun ma arewa, wallahi da sai mun nemi mafita. Duka rashin kishi ne da mana an farraka tsakanin namu. Idan can ta balle, kai da kake nan garin ba za ka yi ƙoƙarin a ka zaman lafiya a can ba, ai ba garin ka ba ne. Shi kuma wancan da aka je aka yi mai ta kashe kashe, fata yake ya zo kanka, ai mu ma ya same mu, kuma ku ɗanɗana ku ji. Shi kenan an riga an tafi da mu a haka, haka za mu ƙare, saboda ba dangin su ake kashewa ba, ba iyayen su ake kashewa ba, komai ba. Idan ka tsaya ka dubi rayuwar ɗan Najeriya, bai tsirana da komai na duniya ba, a cikin wulakanci yake, a cikin wulakanci. Duk wani jin daɗi na talakan ɗan arewa, talaka na arewa, wallahi sai ka rasa ma wai dan me ake kashe shi, me ya tare shi dai. Na farko ba ilimi aka bashi ba, ba gina masa garuruwansa aka bashi ba, ba NEPA karaba aka bashi yake sha ba, ba kula da rayuwar shi aka bashi ba, ba gwamnati ta ɗauki nauyin shi ba, sai ya je ya noma zai ci. A hakan ma ba abinci mai kyau yake ci ba, ga zafin rana ga komai, amma haka sadidan kawai ake kashe shi. Amma mun ja baki mun shiru a lokacin da duka zagayen Afirka kowa mafita ke kawowa, amma arewa ba mu da mafita, arewa ba mu da mafita. Haka za mu ƙare, haka za mu ƙare. To yanzu dai gashi nan, gashi nan, ko koyi da Sudan ba za mu yi ba. Haka suka yi wa Sudan, suna satar arzikin ƙasarta, amma da ya gane yanzu yayi, ya kore shi, kuma yana dawo da arzikin ƙasarsu. Ya kore su. Da a ce bai ɗauki wannan matakin ba, da yanzu yanda kuka ga Najeriya haka za ta koma. Kun zo kun laƙewa turawan da suke kashe ku, suke kashe danginku. Kun zo kun laƙe tsarin mulkin da gashi nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, wannan shine shugaban ƙasar Venezuela, wanda a yanzu a binciken da aka yi babu shugaban ƙasar da ƙasar American ta tsana kuma take son ganin bayansa nan take kamar shi. Babu. Duk wasu ƙasashe da kuka ji muna kawowa, irin su Rasha, irin su Iran da dai sauran ƙasashen da suke bijirewa ƙasar American, to a yanzu babu waɗanda American suke nema ido a rufe, suke neman ganin bayansa nan take, suke son su ga bayansa nan take sama da wannan shugaban ƙasar Venezuela, saboda irin takun da aka shirya a ƙasarsa. Idan ba ku manta ba dai, Venezuela tana bakin boda da ƙasar America, kuma Venezuela ƙasa ce wadda duk wata abokiyar gabar ƙasar America tana buƙata ta yi alaƙa da wannan ƙasa domin samun kusanci da ƙasar America. Idan ba ku manta ba, a lokacin da ƙasar America ta fito ta ce tana neman sa ruwa a jallo, ko a mace ko a raye, a cikin awa 45 ya fito ya miƙa kansa, idan ko ba haka ba za su iya ɗaukan hukunci nan take. A daidai wannan lokacin fa ya fito yana yi wa 'yan ƙasarsa albishir da irin shirin da ya yi wa ƙasarsa da kuma irin katangun da ya gina wa ƙasarsa, inda yake cewa duk wata barazana ta ƙasar American ya riga ya gama da ita. Duk wasu barazana na makiya a yanzu baya tunaninsu. Kuma ya ce wa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, kar ƙasar American da kuma wa'annan turawan su zama barazana a gare su. Ya ce su ba komai ba ne kuma ba su zama komai ba, kuma duk ƙasar da ta ce za ta takile shi ko kuma ta shiga tsarin mulkinsa, to za ta yaba wa aya zaƙin ta, ko kuma in ce zai dakatar da ita ko komin girmar wannan ƙasar. Wannan fa yana ikirari da wannan frauding din ne fa American yake wa da kuma munafukan ƙasashen nan da suka zagaye shi, wato Europe kenan. A inda ya ce ya shirya mayaka 4,500,000 waɗanda za su kare ƙasarsa daga barazana American. To ko American din sai an bincika, in dai ba NATO ba a samu mayaka mulkai. Babu ma wata ƙasa a yanzu wacce ta siye zunzurutun mayaka 4,500,000, sojoji da kuma makaman yaƙi. Amma kun san su waye makaman? Kun san su waye mayaƙan? Wannan shugaban ƙasar da ya tabbatar da cewa yana da matsala ga ƙasar American, kuma ƙasar American tana neman sa ruwa a jallo, wato dai yana bijire mata ta kowane ɓangare saboda ciyar da ƙasarsa ci gaba da kuma samun yadda zai gina ƙasarsa. Da ya tabbatar da cewa fa ba zai tsira ba, nan take ya ba da umarnin ƙasashen da suke abokanan gaba wanda ƙasar American ta je ta yi musu tushe a bododinsu, wato kamar irin su China, irin su Rasha, Irin su Iran da dai sauran ƙasashen da American ta je ta ajiye sansanoninta a yankin su, to sun daɗe suna bin wannan shugaban ƙasar akan su ma za su yi kutse su zo su ajiye sansanoninsu a Venezuela, domin suna boda da American. Ko da yaƙin duniya na uku ya balle, wanda da ana tunanin shi a nan Middle East ne, amma zai wahala ya tashi a yankin Gabas Tsakiya. Kuma ana tunanin shi a Ukraine da Rasha ne, shi ma zai yi wahala ya tashi a wannan gurin. To fa ana tunanin zai tashi a ƙofar gidan ƙasar American ne. Saboda a yanzu haka magana nake muku, ana nan ana ta safaran makamai daga ƙasashe daban-daban wanda shugaban ƙasar nan ya gayyata. Shugaban ƙasar nan ya gayyaci Jamhuriyar Musulunci, a yanzu tana tura hatsabiban jiragen ruwanta na zamani da kuma ba su sansani a Venezuela. Shugaban ƙasar Venezuela ya gayyaci ƙasar China, wanda already akwai manya-manyan sansanonin ƙasar China da kuma manya-manyan jiragen yaƙin ƙasar China wanda suke da kayan yaƙi domin zuwa su domin ba su mafaka a Venezuela da kuma girke sansanoni a Venezuela. Shugaban ƙasar nan already ya daɗe da ba ƙasar China sansani, ko kuma ce har ya daɗe da ba ƙasar Rasha sansani. Asali ma ƙasar Rasha tana da manya-manyan makamai, har tana da wannan hatsabiban jiragen ruwan, wato submarine, wanda ana tunanin cewa sun fi 10, wanda aka zo aka jibge su a Venezuela. To wannan mayaƙan kaɗai da ya tsara, wanda ba iya na ƙasarsa ne kaɗai ba, ƙasashe ne makiya American, wanda American ɗiyan take tunani ta kai sansanoni a ƙasashe a yankin Rasha da kuma yankin China da kuma yankin Iran, duk yadda take tunanin cewa kun san ita kuma ba ta ƙaunar a yi mata. To a yanzu fa wannan makiyan su ma sun zo sun ajiye sansanoninsu a dab, yanda idan faɗan ya tashi, maimakon su yi amfani su kai wa makiyansu hari, su ma a nan za su yi amfani su kai wa American hari. Wato Venezuela ta zama matattarar yaƙi a yanzu, matattaran abokanan gaban ƙasar Yahudu, a abokanan gabar ƙasar American, inda suke ta ƙara ƙarfi. A ɗazun da muka hango su jiragen American ita su ma sun tayar kusan guda uku, ita ma ta je ta ƙara matsewa a Venezuela, duk da dai akwai sansanin sojojin American ɗin a nan, tana nan ita ma tana ta ƙara jibga makamai, China tana ta jibga makamai, Iran tana ta jibga makamai, Rasha ma tana ta jibga makamai. Kuma kun tabbatar da cewa ƙasar America fa ba ta da air defense. Duk wannan rikicin da ake yi da kuke ganin sararin samaniya ta waye da waye, ƙasar America ba ta da wannan makamin. Tana da dai sojoji, tana da mayaka, amma a nuna air defense kamar na ƙasar Yahudu, ƙasar America ba ta da shi. Ƙasar America kuma duk duniya ba abin da ta tsana irin faɗa ya zo kusa da ita. Ita ta yadda faɗa ta kai maka faɗa kusa da kai, ta je ta haɗa baki da bodar ku. Ita bata yadda a raɓe ta ba ma a zo kusa da ita, barantana ko da nan gaba an wato irin abin aka ce wanzami ne ba son zarfa. Dan yanzu a ƙasar American a rikice take, a tashe take, hankalinta a tashe yake, musamman yadda ta ga ana safaran mayaka, ana safaran makamai, ana gayyato manya-manyan makiyanta irin su Rasha, su China, su Iran, ana ta ba su sansani a Venezuela da zummar wai kare gwamnatin Venezuela. Su kuma wa'annan ƙasashen a'a, su dama ce da buri da samun da dama ce da kuma abin da suke fata na su ma su matso kusa da American, kamar yadda ƙasar American ta shiga ta matsa a China, wato a tsibirin Taiwan, kuma ta zo nan yankin Middle East ta mamaye dukkan yankin Middle East na ƙasashen munafukan Laraba na ta ajiye manya-manyan sansanoninta har kusa da Iran, kuma ta hana su ci gaba. Aka koma Rasha ta yi amfani da Ukraine da sauran dai su Poland da kasashenta inda suke, kuma nan ma dab take da Rasha. To su ita ma yanzu gashi nan an zo dab da ita. A yanzu shugaban ƙasar ya ce yana da mayaka 4,500,000. Kai kanka ka san mayaka 4,500,000, anya ma 'yan kasarsa sun kai yawan mayaƙan kuwa? Kuma ya fito yana ikirari, yana magana da izza, yana cewa 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu, ƙasar America ba za ta iya musu komai ba, saboda taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Taɓa shi tamkar taɓa duniya ne. Yanzu dai ya zama kadangaren bakin tulu, babu yanda aka iya da shi. A bar shi ya ɓata ruwa, a dake shi kuma ya fasa tulu. Yanzu ƙasar America babu yanda za ta iya, dolanta ne ta haƙura. Kuma Venezuela mahaɗa ce na gata ga American, kuma mashiga ce na kayakin American. Ko tara hanya aka yi, to American an riga an kulle ta baki ɗaya. Allah ya ƙara sa su a cikin masifa kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Gaza a cikin masifa. Allah ya sa su a cikin bala'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Yemen a cikin bala'i. Allah ya sa su a cikin kata'i kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na Lebanon a cikin kata'i. Allah ya sa su a cikin daza'i da bala'i da dukkan wani mugun shari kamar yadda suka sa 'yan uwanmu na ɓangarorin Afirka da sauran masifu da suke damun mu na ɓangaren addini, wanda mun san da cewa su ne. A ci gaba da addu'a, insha Allahu yaƙi ya kusan komawa kansu.
Sun gama nasu lokacin, Allah zai kawo lokacin gaskiya kuma a gama da su, ko suna so ko ba sa so, kamar yadda ta koyaushe koyaushe abubuwa sai ƙara cushe mu suke yi ta ko ta ina, ɓangaren kasuwanci, ɓangaren mayaƙa, ɓangaren faɗuwarsu a tattalin fasaha ta duniya, a tattalin arziki na duniya, da kuma kuɓucewar ƙasashen da suke tunanin cewa idan suka ce musu kya za su tsorata. Netanyahu ne ya fito ya jaddada wa 'yan ƙasarsa waɗanda suke fitowa zanga-zanga, musamman 'yan kwanakin nan wanda dubunnan mutane suke fitowa, musamman iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'ya'yayen waɗanda 'ya'yayen, wato iyayen sojojin da ake tura da kuma waɗanda ake kashewa, wanda 'yan kwanakin nan dubun dubatan 'yan zanga-zanga ne a babban birnin Tel Aviv suke gudanar da zanga-zangar ya dakatar da yaƙi ko kuma a tsige shi. Inda yau ɗin nan ya fito ya tabbatar da cewa shi fa yaƙi yanzu ne ya fara. Ya ce kuma idan har 'ya'yansu ne ba sa so a tura, to akwai yarjejeniyar da suka ƙulla da shi da ƙasar Ingila, wato da ƙasar mamaya da ƙasar Ingila, na yadda Ingila ta ɗauka mai alƙawarin cewa duk shekara, a shekara 10 da ya ɗauka, zai rusa Gaza zai maida ta fili, zai rusa Gaza zai maida ta fili, wanda suka ɗauki shekara 10, inda ƙasar Ingila ta ce za ta taimaka masa wajen nemo masa mayaka guda 60,000 daga cikin al'ummar musulmai, ba fa daga cikin kiristoci ba ko kuma cikin wasu ƙabilu ko kuma cikin tura ba, daga cikin al'ummar musulmai, musamman waɗanda suka rena. Kun san akwai 'yan jihadin da Ingila da American suka rena suke ta kashe mutane da sunan jihadi, wanda akwai irin su Boko Haram. Akwai irin su Boko Haram a Najeriya, akwai su Lakurawa a Najeriya, akwai su a Mali, wanda za ku ga na Mali ma kwanan nan sai da Mali da kuma Burkina Faso da Niger da kuma uwa uba Somaliya, wanda ƙasar Ingila ta ɗauka Netanyahu cewa a duk shekara za ta nema masa mayaka 60,000 a cikin Afirka da kuma yankin Larabawa, wanda zai nan gaba zai tsayar da sojojinsa, saboda yanzu sojojinsa idan aka ce za a tura soja yaƙi a yanzu haka maganar da ake yi, maimakon ya je Gaza, saboda Gaza tana raba ruhi da jiki, tana cire rayuwa, saboda sun tabbatar idan suka je ko su dawo a haukace ne ko su mutu. To sojojin kafin ma a kai suke harba kansu. Wannan ne ya jawo dalilin da 'yan ƙasa suke zanga-zanga, suke hana 'ya'yansu da kuma iyayen waɗanda aka a ƙasa ake kashewa, inda ya fito ce su kwantar da hankalinsu, nan gaba duk wani Bayahude ba zai je yaƙi ba, yana zaune a gida. Ƙasar Ingila da shi sun yi alƙawarin cewa za su duk shekara Ingila za ta taimaka masa na nemo masa mayaka 60,000, jama'a 60,000 fa, sannan za a je a jibga su a Gaza a lokacin da suke tunanin cewa za su rushe ta kamar yadda suka yi a yanzu suke rushe wani guri, amma ba rushewan ne ke da matsala ba, idan suka rushe din su ko mayaƙan namu fa sun rushe benaye, sun rushe gine-gine, sun share guri ya zama fili, amma fa akwai tonar-tonar wanda sun san da su kuma suna kallon su, ba za su iya shigan su ba. Kuma duk da haka dakarunmu suna fitowa suna kai, suna yakar su, kuma suna ba ta kashi da su, kuma suna mugun kashe su. Amma duk da haka suna amfani da ƙananan jirage suna yakar dakarunmu, kuma duk da haka dakarunmu suna samun nasara a kansu. Amma da irin kashe sojojinsu da ake yi, da irin wulakantar da sojojinsu da ake yi, yau ta kai ta kawo ɗan ƙasar Yahudu idan aka ce za a kai shi Gaza, maimakon ya je harba kansa yake. Kuma idan an dawo da su mujauratun su haukacewa suke yi, kuma sannan idan an tafi da su ba lalle ne su dawo ba. To Netanyahu ya ƙara fitowa ya ce yaƙi yanzu aka fara, kuma koda ko zai rasa 'yan fursunonin, koda ko zai rasa waɗanda aka yi garkuwa da su, sai ya share Gaza ta zama fili. Mu kuma muka ce bi iznillah, da yardar Allah, hakan ba za ta faru ba, sai dai su su zama fili. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafikan musulmai.